الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا.
Ina fatan wannan al'amari ya zama alheri a gare mu kamar yadda na fara tun farko. Allah kuma ya sa mu gane juna kuma mu bar haske ga al'umma waɗanda za su ƙaru da ilimi da sanin abin da da ba sani ba. Wannan ko ya zama yaɗa ilimi ne. Mun san wanda ya ba da ilimi irin ladan da zai samu daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi lafiya kuma mu amfana da abin da muka samu a cikin daga wajen junanmu. Allah sa alheri farko da tsakiya da ƙarshen wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wata hanyar kamar Abba na karanta
Na kawo amma ya yi wani ko da ke na kama takardar da ya bani. Saboda haka tun da ga baki ga hanci zai bayani tun da ya ga takardar ya ga kuma abin da
Mu abin da
Abin da na gani jiya, an aika da kusan abubuwa guda biyar. Aka ce za a ba mu. A lokacin hannu da ne na da abu guda biyar ya fi zama ɗaya.
Shugaba, a kula da mai.
Amma assalamu alaikum. Ai, gabara haka. Ina gani abin da zai kawo cikin tunanin mutum shine za a ba da topic din akan abin da za a yi magana akai. Illa iyaka waɗanda su suke da tunanin cewa su kare wannan abin, kamar yanzu misali a ce za mu ɗauka za a yi magana akan halifancin Abubakar da Umar da Usman radiyallahu ta'ala anhum. To kaga irin wannan janibi ɗaya zai kare wannan halifancin nan, ko ba ka ba? Janibi ɗaya kuma ya ce bai da halifancin ba saboda kaza da kaza, ko ba ka ba? Idan ko ba haka ba, sai dai ya zama cewa kun ku haka ne, gaske ne ba ku yi da halifancin Abubakar da Umar ba da Usman radiyallahu ta'ala anhu. Idan haka ne, wace hujja kuke da ita? To idan aka bar wannan hujja din, zai da ba zai taɓa yiwuwa ya zama cewa a samu raddi a wannan lokacin ba, sai dai a shirya kuma wani lokaci wanda za a yi fahimci wannan abu, ko ba haka ba? Idan ko ba haka ba, to ana iya bayan an yi wannan ɗin an fahimta ɗin, to sai mu ce muna ƙalubalanta ku akan abu kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza ɗauka faɗa don gani da matsala kaza, in yaso sai su kare shi. Amma in ba haka ba, zai zama cewa akwai abin ya kasa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Menene abin da ya haifar da wannan muƙabala tun farkon al'amari? Kai ne wanda muka fara yin magana da kai, dan ban san kowa ba sai ta hanyar ka da Abubakar kenan. Abin da kace da ni, ya kamata a samu wani lokaci da za a yi muƙabala tsakanin Shi'a da Sunna. Lokacin da muka zo a zaman farko a masallacin da ya zo, sai ke tambayar Abu, menene kuke nufi da kalman sunna? Kai nake tambaya, me kake nufi da Ahlus sunna? Kace Ahlus sunna su ne dukkan waɗanda suke ba ɗan Shi'a ba, ko da ko sun faye ne. Haka muke da kai.
Madalla. To kaga idan zai kasance mu nan gurin muna kare mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma kuna kare mazhabin Shi'a, shikenan. Tunda kuna kare mazhabin Shi'a, mun riga mun sani lalle akwai saɓani tsakanin Ahlus sunna wal jama'a da kuma Shi'a aqidatan mafru'a, ta ɓangaren aqida, ta ɓangaren kowane abu. To kowane irin abu wanda musulunci ya san da shi, in za mu yi matuƙar mun ayyana akan haka za mu yi magana, abin da za ku yi magana akai matsayin Shi'a a kansa, mu kuma matsayin sunna a kai. Dan ku kuna kare Shi'a ne, mu kuma muna kare sunna ne. Za ku fara yi, ku za ku fara yi, ku za ku fara yi magana matsayin Shi'a a kan wannan. Tunda wannan kun bai kyau a kan khulafa guda uku muke magana, guda uku.
Shin kuna da tuhuma kan shi ko ba ku da shi?
Muna da tuhuma. Ba abin da muke so shi aka faɗa mana me matsayin ta akan wannan, ta faɗa da bakinta.
Ba ku da tuhuma ne?
Ta faɗa da bakinta me matsayin ta kan waɗannan.
Ba ku da tuhuma ko kuna da shi?
Mu dai mun yadda waɗannan mutane halifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su kuma shi a
Allah ya
Salamu alaikum. Wato a farko me matsayin Shi'a akan halifancin Abubakar, Umar, Usman, shine abin da muke tambaya. Wannan ne muke so a fara mana magana, me matsayin Shi'a akan.
Jama'a, ga nasiha wajen shugaba a dakata tukuna kafin. Kun sani taron nan na addini, kuma kun san yadda taro yake na jama'a, tilas a saurari shugaba. Kuma babu kace na ce a cikin abin da za a yi shi na fahimta. Kun san haka ko? To tun da yanzu an zo matsayar da za a yi magana, to sai a fara magana tare da neman izini. Wanda ya fara ya kai matsaya, sannan wannan shi kuma ya kai matsaya. Wannan shi ne zai kawo fahimtar juna da sauran fahimta. Wannan shi ne ɗan abin da zan sa a ciki. Yanzu dai an yarda da
Ga kuma mai kula da lokuta sauran malam
to malam, abin yana hannunka.
Wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, ba tare da bata lokaci ba, kowa ya san abin da ya tara mu a nan. Babban hadafin da ya tara mu a nan na farko shine kishin addinin musulunci. Wato saboda kishin addinin musulunci mutum yake ganin wani abu wanda ya gurgunta a addinin da yake ganin ba daidai ba, har yake tuhuman wani ya kawo ne yake zaune. Wanda alal hakika a bisa dukkan zato, mafi girman zato, muna zaton cewa duk wanda yake nan hadafinsa taimakon addinin Allah. Saboda haka za mu yi magana ne ba tare da ɓata lokaci ba, a taƙaice za mu yi muƙabala ne tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna wal Jama'a. Na? Abinda Ahlus Sunna ke tuhuma a wajen Shi'a su bayyana, abin da Shi'a ke tuhuma a wajen Ahlus Sunna su bayyana, kowanne ya kare abin da zai kare. Wannan shine abin da ke gaba da mu a nan. Sai dai kafin mu je ko ina, ina roƙon ƴan uwa gaba ɗaya, saboda Allah, saboda girman Allah, kowa ya fitar da haƙiƙanin abin da yake nufi, ya yi bayani domin mu fahimci juna, mu yi kishin wannan addini, domin mu fita daga hayaniyar da muke ciki a wannan rayuwa ta duniya. Allah ya samu dace. Kamar yadda kuka sani, wannan muƙabala an fara ta, an gane ko? Wannan muƙabala an fara ta can baya, sannan yau ga mu a yau za mu zauna a cikin wannan rana, ranar Lahadi 23 23 ga watan 10 1414 hijira. Sannan ɗayan muna watan uku, muna 3 ga watan 4 1994 a cikin birnin Kano. Waɗanda za su tattauna waɗannan matsala kuma ga sunan. Ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a akwai Malam Jafar Mahmud Adam, akwai Malam Abba Adam Koki, su biyu. A wannan ɓangare waɗanda za su kare ɓangaren Shi'a akwai Malam Muhammad Awwal na Santudu, akwai kuma Sheikh Saleh daga Zaria. Su ne wanda za su yi magana ɓangaren Shi'a. Saboda haka zan miƙa musu abin magana domin su fara bayani kamar yadda an ka nema. Bayani shine abin da za mu tattauna a kai, matsayin khalifancin Abubakar da Umar da Usmanu a wajen Shi'a. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Lalla muna roƙo Malam Abubakar ya dawo daga nan inda Abubakar yake.
أعوذ بالله السميع العليم.
Suna tambaya ke nan zan ji koko suna tuhumar Shi'a da ne akan mazhaba, akan khalifancin Abubakar da Umar, koko suna tambaya ne akan su san matsayin Shi'a akan khalifancin Abubakar da Umar da Usman? Ko shi ne ainihin tambayar kenan. Kenan tambaya ne ba tuhuma ba. Da tuhuma ne za ce muna tuhuma ku kan kaza. Yanzu wannan ya zama tambaya za ka mana. Don muka tambaya, an aka yi mana tambaya muka ba da amsa, to wannan mazhabin mu kenan. Akwai tuhuma kuma cikin amsa ana iya fitar da tuhuma. Har yanzu amsa zama ba da kenan. Ba tunda ba tuhuma kai ne matsayin Shi'a imamiyya akan halifancin Abubakar da Umar da Usman? To matsayin Shi'a ba matsayin Shi'a akan wai halifanci ko akan menene, ina jin Shi'a sun fi kowa ƙarfin aƙida akan abin da ake kira halifancin Manzo sallallahu alaihi wasallam. A gwargwadon fahimtar Shi'a cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ali bin Abi Talib amirul mu'minin alaihi salam shine khalifa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa a rayuwarsa ya sa jama'a suka yi masa mubaya'a gaban kowa. To magana cewa wai matsayin wane da wane kan ya zama khalifa, wannan ba magana ne ta taso ba ne. Bai kamata ba a tambaye mu kan matsayin wane da wane ba, saboda ba magana kan matsayin wane da wane ba, saboda aqidan ba ta gina ne kan wane da wane ko sukan wane da wane ba. Haka ba ne. Abinda imamiyya, abin da ake yasa ake kiran imamiyya saboda suna ɗaukan imama matsala na khalifancin ma'aiki a matsayin asali ɗaya daga cikin usulul din. Usulul din a wurin mu arba'a ne: التوحيد، النبوة، العدل، الإمامة، المعاد. Da wannan ake cewa imamiyya a fagen masu ilmul kalam. Malaman tauhidi sukan kira mu adaliya, sukan kira mu imamiyya, saboda muna da itiqadi da adal, sannan muna da itiqadi da imama. To in za a tambaya kan irin wannan, bai kamata a ce me matsayin wani da wani da wani ba, sai a ce me matsayin shi akan imama gaba ɗaya. To as far as Shi'a is concerned, khalifanci right from the beginning, tun ranar ma da Allah ya kuma manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun farkon bayyana saƙon sa ranar da Allah ya saukar wa anzar ashira ta kala arabi, tun wannan rana Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon sa da ya ma dangin sa makusanta wa'azi. Tun ranar da ya isar da saƙon ga dangin sa, ya tabbatar da wasiyarsa ranar farko. Wannan aqidan mu kenan, aqidan mu kenan. Sannan kuma manzon Allah ya ci gaba da ainihin jaddada wannan al'amari ta hanyar maganganunsa, kuma ayoyin Alqur'ani muna da su waɗanda suka sauka suna bayani a kan wannan hakika ta khalifancin Ali bin Abi Talib. Alhamdulillah, malaman na tafsiri sun bayyana dalilin saukansu ta hanyar silsilar zahabiyya wanda muke kira ta hanyar ruwayan silsilar zahabiyya, ta hanyar Ahlul Bait wanda suke rawahu jaddi an rawahu abi an jaddi an abihi wa an rasulullah wa an Jibril. Hada huwa silsilar zahabiyya ilmin hadith na wurin wanda kowane irin silsila cikin aminci. To ta hanyar su sun fitar da hadisai waɗanda suke fassara waɗannan ayoyin da wannan ma'ana. Da alhamdulillah kuma Wasu daga malaman Ahlus sunna sun fitar da hadisai ta hanyar Ahlus sunna wanda suke nuna abin da shi a tafi akan khalifancin Ali bin Abi Talib cikin ayoyin waɗannan ayoyin Alƙur'ani. Masala wata aya. A cikin ayar cikin suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, innama waliyukum Allah. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Wannan aya a wajen fassaranta akwai malamai daga cikin Ahlus sunna, na taɓa ganin tafsirin Jalalain mai hamishi, ban san wanda ya hamishin bai rubuta hamishin bayan tafsirin a nan ƙasa akwai hamishi kuma a ƙasa yakan kawo ruwayoyi da asbabun nuzul. Na taɓa ganin wurin fassarar ayan ya fassara ayan da cewa wannan ayan Tabarani ya rawaito daga Ibn Abbas cewa wannan aya ta sauka ne akan Ali ibn Abi Talib. Ya kasance yana sallah sai mai tambaya ya zo yana tambaya, mai roƙo ya zo yana roƙo yana cewa a ya ahal bait a bani fi sabilillah. Sai ya miƙa hannunsa da zobensa a ɗan ƙaramin hansur ya ɗan ƙaramin yatsansa, sai ya miƙa masa hannu ta sura da bata ɓata masa sallah ba, sai mai barin ya zara zuma. Sai Allah ya sauka yana faɗan innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Na'am, inda Ahlus sunna, wurin Ahlus sunna akwai wata fassara daban ba wannan ba, wasu daga cikin su, wasu daga cikin su kamar yadda na faɗi mai wannan tafsiri na a Jalalain mai hamishi ya faɗa a ƙasan hamishin dalilin nazar. Ina jin kuma cikin tafsirin kabir na Fakhr Razi ya kawo ihtimalat na aya din, abubuwan da aka faɗa akan saukan aya din, ya kawo wannan ruwaya ita ma ya faɗi a wurin. To saboda haka nan kalmar waliyyi a nan muna fahimtar ta ne da cewa shugaba, innama waliyukum Allah, shugaban majibincin al'amarin ku shine shugaba. Mukan fassara ta da aula bi tasarruf, saboda ne saboda kalma din tana da ma'anoni tun idan har ya zama to Qur'ani yayi amfani da lafazi mai ma'anoni da dama, to ko da yake karina ta nuna abin da yake nufi cikin ma'anoni. Kalmar tana ɗaukan ma'anan aboki, tana ɗaukan ma'anan maƙoci, tana ɗaukan ma'anan shugaba kamar bawa da maula da shugaba, tana kuma to da kuma ma'anoni da dama da wasu malamai sun kai ma'anonin har sun kai 20 da wani abu, wasu ma sun kai 30 ko. To saboda haka a cikin waɗannan duk muka ɗauki ma'anonin nan gaba ɗaya sauran ba za su yi aiki a wannan ayan ba gaba ɗaya sai da muka ɗauki kalmar shugaba mai sarrafa al'amuran. Dalili kuwa saboda idan mun ce Ali abokin ku ne ko a'a manzo Allah abokin ku ne, saboda ya ce inna ma waliyukum Allah, Allah ne farko tukun. To da haƙƙin da ke kan Allah yake kan manzo yana kan wani bai ba da shugaba. Haƙƙin nan kuwa shugabanci ne da na da'a shi ke kan Allah shi ke kan manzo. Akwai ayoyi da dama. Sannan kuma akwai aya ta biyu kuma da take magana wadda take cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon ku bi ulil amri. Ay amr al-khilafah bi ittifaq jami' ahli al-ard, yani wanda suke jagorancin shugabancin musulunci shine halifa. Halifofi ne. To wane ne ulul amr ɗin nan? Mukan ce ulul amr ɗin nan su ne ayyukan Imam Ali bin Abi Talib da ƙarshen su Muhammad, saboda ne shine wanda manzon Allah ya nasabtar da su. Sannan kuma ga Imam Sadiq alaihi salam, wanda Imam Malik ya yi shi, Imam Abu Hanifa ya yi shi, ya tabbatar da cewa wannan mu ne ulul amr. Bai da mazarga, bai da abin suka Imam Sadiq ko ta fannin ahli sunna ko ta fannin kowa ma ya fita cewa wannan aya akan mutum ta hanyar mai ƙarfi. Saboda haka mu fahimtar mu da imamanci cewa ahadi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana sanya shi ga wanda ya so, ba zaɓi ne na musulmi ba. Ba musamman manzon Allah dalili ko saboda ba musulmin ne suka yi zaɓin annabi ne ba, kuma ci gaba da jagoranci ne bisa tafarkin annabi. Saboda haka wannan shine fahimtar ta nasi, hadisai kuma suna da dama. Akwai kuma sannan kuma dalili na hankali wanda muka bayyana shi, shine cewa bayan mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi manzon Allah ya ce ba mu haka nan kara zuba sai mun yi zaɓe. Idan har ya zama to manzon Allah bai bar khalifa ba, bai bar wanda zai zama khalifa ba, har sai an tsaya an yi munakasha, an yi tashin hankali, wancan ya ce wancan minna amiran wa minkum amiran, har an yi munaza'a, har wasu sun gudu, wasu sun kai abin da dai kowa ya sani. In har ya zama to haka ne kenan, a yau akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu wanda ta cika da ba a buƙaci wani kuma da za a tsaya ana gadama ana faɗa akalan.
Yake ma da aka wajibi. Allah yana cewa afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sannan kuma alqur'ani a cikin ayoyinsa da dama yana cewa afala taqilun, afala yafqahun, afala yatafakkarun wa ma ila zalik. Alqur'ani ya fifita hankali matuƙa, ya ka fifita wannan baiwar Allah ne gaba ɗaya. To saboda haka magana khalifanci a fahimtar mu ita ce. Sannan kuma wannan khalifanci ba zai yanke ba har zuwa tashin duniya. Sannan kuma dole su zama waɗanda za su yi khalifancin manzo kai ba su zama huɗu ba, dole ne su zama su wane su zama su matuƙar duniya na nan akwai khalifan manzo Allah, matuƙar musulmai na nan akwai mai kare shari'ar annabi, akwai mai bayyana hukunce hukuncen Allah subhanahu wataala wanda yake ma'asumi ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda ana buƙatar wannan isma din ko da dukkan mai isar da sako, rashin isma din na haifar da gidi ga da kaka da annabi bai zama to masu ba, da ba za a iya bambance gaskiya da bata ba, saboda ba za a bambance abin da ya faɗa bisa son zuciyarsa da abin da masu ne kare wanda aka kare ma suna ce masu ne ai kalmar har ta zama ta Hausa saboda ba ta da fassara ta kai tsaye. Har da zaran an ce masu ne ko ya wanda ke ma'ana wanda baya kuskure mutlaka, baya kuskure, baya mutuwa, gafala ba ta kama shi, mun taɓa ko da yaushe. Wannan wani lokaci ne, wani tausayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ga bayan yakan sanya shugaban ya zama jagora, ya zama to ma'asumi saboda ya jagorance su ila mafar misali, har kada mantuwansa da rudinsa su haɗu da shari'a, a rasa menene shari'a, menene ruwa. Saboda samuwar shugaba misali ne ga al'umma. Wala kuma fi rasulillahi qudwatun hasana, ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk wanda aka hada bin sa da bin Allah, aka ce man ala rasul faqad ata Allah, dole zama da bai zama ma'asumi ba, da bin sa bai zama mutlaki ba, da dole sai aka kai ku bi shi akan wasu abubuwa ba kan komai ba. Amma kasancewa an hada bin sa da bin Allah shi ma isma ai magana isma wani abu ne daban. An tambaye mu ne kan menene matsayin mu akan halifanci. Wannan shine matsayin mu akan halifanci. Fahimtar mu wannan wani al'amari ne da ke hannun Allah, kuma yakan zaɓi wanda ya ga dama ya sa. Al'umma ba ta buƙatan ta haɗu ke wani zaɓe ke in ta hau ta yi dimokuraɗiyya ko wani abu ta zaɓa, ba ta buƙatan wani. Al'umma tana buƙatan Allah subhanahu wataala ya ayyana wanda ya cancanci zama halifa. Saboda haka na sa biyar fanka tun daga ran da manzo Allah ya mutu har zuwa yau. Khalifofin suna nan gidan da lokaci tun ranar manzo Allah na gari. Sun san cewa in ta mutu khalifofin nan guda 12 a cikin zai zuwa cikin sun mutu. Al-khulafa min ba'di na shara kullum min ba'di. Khalifofi bayan guda 12 sun tafi daga Quraysh. Ba wanda suka present wannan mutum 12 bi tanasa a jere ba wanda suka kawo sai shi'a. Sai da sun uku daga nan, biyu daga nan, huɗu daga wannan Abbas, wani malamin sai ce sauran daga masu zuwa. Wannan ba daga addinin Allah ba. In dai har kula fa min ba'di isnai ashara khalifa, manzo Allah ya faɗa ka faɗa duk da ya bayyana ka. Ka kuma cikin yana biyul muwadda littafin da ake na kasan shi wanda aka rubuta shi na Isha Ibn Al-Bani. Tsawon lokaci ya rubuta shi na cikin ina jin yana daga cikin tsofaffin littattafan tarihi waɗanda wani rikice-rikicen bai zo ya rutsa da su ba da ya shigar da ra'ayoyin da aka shigar da cikin wasu littattafan. Ya faɗi sunayensu, manzo Allah ya faɗi sunayensu ɗaya bayan ɗaya har zuwa 12 na ƙarshen su masu mahadi ta ma'aruf bikin. Sannan kuma ima a Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yana yi ma Jabir bin Abdullah al-Ansari, yana ce mishi ya Jabir, za ka yi tsawon har za ka riski ɗaya daga cikin ‘ya'yana ba ɗaya zai tsaga ilimi tsagawa a lokacin da in ka gan shi ka sumbace shi tsakanin goshinsa ka isar da sallama na gare shi. Wa bil da Jabir ya yi tsawon shekaru lokacin Imam Baqir yana Madina ya buɗe babban jami'a ta ilimi. Jabir ya kasance makaho mabajin ya tashi aka kama mishi hannu aka kai Imam Baqir ya sumbaci Imam Baqir ya ce sako ne daga kakansa sallallahu alaihi wa sallam. Mashhuri ne tsakanin malaman tarihi cewa lokacin Imam Baqir an san shi da Imam Rafida, shugaban yanki, kamar yadda aka san da Zainul Abidin ana kiran shi Imam Rafida. Duk wanda ya san tarihin abubuwan da suka faru san waɗannan tsakankanin, duk wanda suka fito da da kabari ne tarihi wane ne wane ne wal sun ambaci cewa shi Imam Rafida ne. To fa indana 12 khalifa a wurin 12 khalifa ne musalsul farkon sa Ali bin Abi Talib, ƙarshen su Mahdi. Ko sawa'un wannan zahiriyan sun zauna sun yi mulki ko su zauna zahiriyan sun zama khalifofin ko ba su zama khalifofi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, an bi su ko ba a bi su ba. Rashin bin su ne daga wannan mukamin ba.
Kuma wajibi ne akan duk wanda ya ke itikadi akan su koma gare wannan shine itikadin mu da khalifancin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka magana wanda ya itikadin mu da khalifancin Abubakar ko da khalifancin Umar ko da Usman ko da Muawiya ko da wani, har shi Ali bin Abi Talib a matsayin na khalifa na huɗu, duk wannan magana ma bata tashi ba sai saboda shi a cikin farko wannan magana yana da nan ba shi a cikin farko ga yanda take da itikadi take tun kafin a yi magana Abubakar ya zama khalifa ko Umar ya zama khalifa, an san wasu sahabbai da sunan shi atu Ali a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi atu Ali sunan tun wannan lokaci. Ba saboda haka nan wannan shine matsayin shi, ba sani ba ko akwai wata tuhuma kan wannan.
To, Sheikh Saleh, Allah saka da alkhairi. Ina fata masu sauraro sun ji bayanin abin da Sheikh Salihu ya yi akan matsayin Shi'a, wato game da halifanci na ma'aiki alaihi salatu wassalam. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa wa Malam Ja'far Mahmud Adam, shi kuma ya gaya mana wani abu akan wannan munasaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، فيا إخوة الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. ثم إنه لا يسرني أن نلتقي هذا اللقاء الطيب في هذه الآونة المباركة الذي تناقش فيه بعض القضايا الأقدية ذات الأهمية بين الشيعة والسنة، وهي من مسائل الاعتقاد. Haɗuwa a irin wannan lokaci mai albarka domin tattauna kan waɗansu matsaloli masu muhimmanci a cikin addinin musulunci. Kuma babban makasudi wajen tattaunawa ba wai wane ya ci nasara akan wane ba, a'a, bayyanar da gaskiya, li yahlika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyina, don domin wanda zai ci gaba da zama akan bata ya tabbatar ba a gajiya ba wajen ba shi dalili. Lalle ya zaɓi bata ne dan karan kansa, amma ba dan mai bayani ya kasa ba shi dalili ba. Wanda zai karɓi shiriya ya zanto ba tursasa shi aka yi ba, ba firgita shi ko razanar da shi aka yi ba, tsabagen dalili aka baki daga maganganun ubangijinsa zul jalali wal ikram da maganganun annabin rahama annabi Muhammad farin jakada sallallahu alaihi wa sallam, ya zanto su suka gamsar da shi ya fahimta. Allah fahimtar da mu. Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Sheikh Saleh, kamar yadda ya bayar da sunansa, ya riga ya yi bayani dangane da abin da ya shafi fahimtar shi a kan matsala wadda muke magana a kai, shine tabbatuwar halifancin Abubakar da Umar da Usman, wanda ya nuna mana fahimtar shi a kwata-kwata ma maganar ma wannan ba ta taso ba, domin kuwa wanda zai zanto halifa bayan shuɗewar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Ali bin Abi Talib. Kenan shi halifancin Abubakar da Umar da Usman da suka faru kwata-kwata shi a ba sa ganin sa da kima tun da ba su san da shi ba ma. Wannan shi abin da muka fahimta daga cikin maganarsa. To a cikin mukaddima da yi a gurguje a farko ya nuna cewa lallai mu zanto muna da yanci wajen magana da kuma tunani da ƙwaƙwalwa. Wannan na fahimta da cikin maganarsa. Wannan abu ne ƙwarai da gaske, kuma hankali shine ma manatu taklif, ba a ɗora mutum shari'ar musulunci sai in yana da hankali. To sai dai kuma dole a kwanda sanin cewa lil aqli hududu, hankali yana da inda shari'a ta iyakance masa. Akwai ababen da za su zarce iyakacin yadda dan adam zai iya hararowa, al-mughayyabat, wanda yake kawai Babin su shine mutum ya yi imani dan Allah ya faɗa ko dan annabinsa ya faɗa, kawai ya hararo abin ko bai hararo abin ba. Yana daga cikin wannan labarin wuta da aljanna ɗin nan na tabbatar mun gaskata, amma ba mu taɓa ganin wutar lahira ko kuma aljannan nan ta lahira ba. Kaga idan muka ce sai hankalin mu ya tsoranta mana yadda take, to zai wahala ƙwarai da gaske. A nan gurin hankali dole za a ajiye shi a yi masa iyaka. To magana akan cewa wato Ali bin Abi Talib shine khalifa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato ma'ana shi zai ci gaba da jagorancin musulmi bayan shuɗewar Annabi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Maganar da take daidai wadda hadisan Annabi suke taimakar ta su ƙarfafa ta su nuna ta, ita ce maganar cewa bayan Annabi ya bar duniya wanda zai zanto halifa shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga nan idan ya shuɗe sai Umar dan Khattab, daga nan sai Uthman. Menene dalili akan halifancin Sayyidina Abubakar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Hadisin da Jubair bin Mut'im ya rawaito, wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, ya ce wata mace ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan wata matsala, ta zo dan wata buƙatar da sai Annabi ce je ki dawo lokaci kaza. Sai ta ce yaya zan yi idan na dawo baka nan? Mai rawaito hadisin ya ce kamar tana nufin wato Annabi zai shuɗe ya bar duniya kafin dawowarta, tana cewa inda zan dawo ka bar duniya yaya zan yi? Sai ce idza lam tajidini fa ati Ababakar, idan baki same da mutum ki je wurin Abubakar. Wannan hadisi na nan cikin Sahihul Bukhari garau wanda Jubair bin Sun ya rawaito. Kaga wannan yana nuna ko da bayan Annabi ya bar duniya wa zai zanto shugaba Abubakar. Wannan na farko kenan. Na biyu yana cikin Sahihul Bukhari, lokacin da Annabi ke cikin cutar ajali ya kasa fitowa masallaci ya wa mutane limanci, ya umarci a shugabantar da Abubakar yawa mutane limancin sallah. Da wannan ne ma waɗansu sahabbai suka ce tun da ne Annabi ya yarda da shi wajen abin da ya shafi addinin mu, to mu ko mun yarda da shi wajen abin da ya shafi mulkin mu kenan. Domin sallah ita ce a'azamul ibada, Annabi ko ya kafa shi ce ya mana sallah, to ya nuna kenan ya fi mu ya fi. Na uku shi ne sahabin da suka yi hijira tare da Annabi daga Makka zuwa Madina. Shi ne ya tanadan wa Annabi abin hawan da za su hau, tare da shi suka tafi. Da shi da Annabi suka shiga cikin hukumin Hira, kafiran Makka suka zo suna neman su, gawar Saur. Lokacin da kafiran Makka suka zo suna neman su suka ce Sayyidina Abubakar da Annabi suna cikin kogo, kafirai suka tsaya a bakin kogon, har Annabi Abubakar ke cewa wallahi law nazara ahaduhum ila mawdi'i qadamayhi la ra'ana. Da ɗaya daga cikin su zai duba inda kafarsa take, dan duba tafin kafarsa to zai hango mu cikin wannan. Sai Annabi ce ma zannuka ko kuma ma baluka bi ithnain Allahu thalithuhuma, me zaton ka dangane da guda biyun da Allah shine na uku su? Sai Allah ya gaskata wannan magana ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Sani ne yi zama da gari.
A to ai ba na kawo da daga farko ba, sai kai haƙuri. Iz yaqulu li sahibihi, nan ne mawdu'u shahid. Yayin da shi Annabi ke faɗawa abokinsa, Allah ne ya hada abokantakar, ba Annabi ne ya hada da kansa ba. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, yayin da shi Annabi ke faɗa abokinsa, wane ne abokinsa a nan cikin wannan aya? Sai na Abubakar. Yace la tahzan inna Allah ma'ana. Ga hadisi garau cikin Bukhari, Annabi ke cewa ittadu billazaini min ba'di Ababakar wa Umar, ku yi koyi da mutum biyun da za su zo bayana, Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Ya fara da ambatan Sayyidina Abubakar dan kasancewar wato shine halifan farko. Ga hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi ke cewa an nuna min cikin mafarki kamar ina bakin wata makekiyar rijiya, na sanya ruwa a cikin na jawo na sha, bayan na bari sai Sayyidina Abubakar ya zo ya sanya abin nan dinsa da gogansa ya jawo ya sha, sai ya ce amma wa fi nazihi dha'fun, cikin jawo ruwan nan nasa akwai rauni, sai ya tafi. Bayan ya shuɗe sai Sayyidina Umar ya zo ya ja, ya ce falam ar abukariyyar misla Umar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya jawo ya sha, bayan nan gurin sai Usman bin Affan ya ce sai aka fassara wannan hadisi da cewa ana nufin khilafa kenan, halifanci bayan shuɗewar Annabi. Duk wannan dalilai ne duk suna cikin Bukhari.
Duk da cewa maganganun da malamin da ya gabata yi ya kawo hadisai, amma babu ɗaya cikin Bukhari, ba ɗaya cikin Muslim, ba ɗaya cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i, duk bai kawo hadisi ko ɗaya da yake nuna abin da ya faɗa. Mu ko duk wannan hadisai a je a duba, suna nan cikin Bukhari, suna nan cikin Muslim. Wannan kenan. Baya ga haka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, aka zo ana niza'in wa zai yi shugabanci, wa zai yi shugabanci. Mutanen Madina suna cewa shugaba da gare, mutanen Makka suna cewa shugaba da gare, amma duk sun yi wannan fa tanazu'i ne a farkon al'amari. Kafin su bar nan gurin Saqifatu Bani Sa'ida, kafin su bar nan gurin sai da kansu ya haɗu su duka ala khilafati Abubakar, akan halifancin Abubakar. Sai da kansu ya haɗu, duk wanda ya halarci wurin kansa ya haɗu akan halifancin Sayyidina Abubakar. Baya ga wannan, hadisi na nan cikin Bukhari, Annabi yake cewa Aisha, na kusa, lokacin yana cikin cutar ajali, na kusa in umarce ki, yake cewa ta ki je ki kirawo mun dan uwanki shine Abdurrahman da kuma babanki, aktubu li Abi Bakr kitaban, in rubutawa Abubakar wani littafi, bayan ba za a yi saɓani ba akan sa, shine zai zanto shugaba. Kafin ta tafi sai ce mata ma ke bari ma dai, ya aballahu wal muslimuna illa Abubakar. Allah da sawar da musulmai sun ki wani ya zanto halifa bayan Annabi sai Abubakar, saboda haka babu buƙatar in rubuta. Annabi ya ki rubutawa saboda natsuwarsa da gamsuwarsa da masaniyarsa kan cewa ko da bayan ya bar duniya ba za a yi wani wata sahabbai za su zaɓi sai na Abubakar ya zanto shi ne. Yace ya aballahu wal muslimun illa Abubakar. Hadisin nan cikin Bukhari ko duba cikin Muslim, cikin littafin sunna. To waɗannan su ne suke nuna halifancin Abubakar da ya fi cancanta. Na uku, halifancin Umar ɗan Khattab shine na biyu bayan shuɗe Abubakar. Ana kafa hujja a kansa da hadisin da ke cewa iktadu bil ladaini min ba'di, hadisin da muka kawo da su, ya ce ku koyi da mutum biyu bayana, Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar. Annabi ya faɗa haka da bakinsa mai tsarki sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, shi Abubakar radiyallahu anhu ya halifantar da Umar ya zanto shi ne shugaba bayan shi ya shuɗe. Ya ce ko da bayan ya bar duniya Umar ya zanto shi ne shugaba. Da ka'ida ta musulunci dama shugaba ana zaɓar shi imma ta hanyar ahlul halli wal aqdi. Ahlul halli wal aqdi zaɓaɓɓun mutane da suka fi kowa ilimi da takawa, mutum shida ko bakwai ake zaɓa, su za su nemo wa mutane shugaba. Ba a neman shugaba ta hanyar jefa ƙuri'a in dai shugaba na musulunci ne. A'a, ba wannan ba ne ba. Aqida da ke cewa da the majority carry the menene the vote, wannan aqida ce ta turawan yamma, ƙarya ce, ba ta hanyar zaɓen shugabanci ba, domin aksar da la ya nuna, aksar da la ya nuna. Wani ƙasar ma ya tabbatar da wannan, ya ce ba a zaɓen shugaba ta hanyar wannan jefa ƙuri'a. Wannan magana ce mai kyau, amma abin mamaki gwamnatin Iran mai da'awar musulunci ta zaɓi shugaba ta hanyar jefa ƙuri'a. Rana ɗaya aka yi zaɓen Abiola da na Rafsanjani, kuma ƙuri'a aka jefa, ƙuri'ar da mutanen da suka fi yawa suke zaɓe. Masu yawan nan da ake layar da Allah ya cewa a ƙasar da la ya nuna, a ƙasar da la ya nuna, su ne dai suka yi wannan. To saboda haka wannan shi ke nuna halifancin Sayyidina Umar dan Khattab. Abubakar ne halifantar da shi, halifantarwa kuwa hanya ce daga cikin hanya ta abin nan. Sannan ga hadisin Annabi ya nuna shi duk da zai bin baki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce baya na za a samu wani annabi, da a ce baya na za a samu annabi la kana Umar, da ya zanto Umar dan Khattab shine zai zanto annabi, da a ce baya na za a sami annabi. Baya ga haka kuma, wato halifancin Usman bin Affan, halifancin Usman da me ya tabbata? Da me halifancin Usman ya tabbata? Ya tabbata ta hanyar zaɓe na ahlul halli wal aqdi. Kafin Umar ya bar duniya ya zaɓi mutane guda shida, ya ce bayan na bar duniya ku zaɓi shugaba. Waɗannan mutane guda shida ga su kamar haka: Usman na cikin su, Ali bin Abi Talib yana cikin su, Talha bin Ubaidillah na ukun su, Az-Zubair bin Al-Awwam na hudun su, Sa'ad bin Abi Waqqas na biyar ɗin su, Abdurrahman bin Auf na shidan su. Umar yake ku zaɓi shugaba. Shi ne ke cewa Abdullahi dan gidan Umar, wato dan su kenan, ya ce ba ya da rabo a cikin halifanci ko da na bar duniya, kar ku ɗauka cewa za ku sa shi ne ya zanto shi ne magaji na.
In ji Umar dan Khattab, kaji adalci, limaman sunna kenan. To dan haka da suka yi haka, kaga a cikin su akwai Ali bin Abi Talib, akwai Usman, sannan kuma akwai Ali da sauran. Sai Umar ke ƙara bayani, yake cewa da su idan yake Umar ke ƙara bayani, yake cewa da su in an naɗa Sa'ad bin Abi Waqqas to babu laifi. Kai a taƙaice dai ya kafa waɗannan mutane guda shida, wanda wannan mutane guda shida su ne suka amince da halifancin Usman bin Affan, wanda shi kuma ya zanto shi ne halifa na uku. To waɗannan hadisai duk suna da cikin Bukhari, ga hadisan da ke nuna falalan sahabbai gaba ɗaya, ga hadisai ga sunan wanda suke nuna halalan haula il khulafa bi wajhin khas. Kuma annabi da kansa cikin hadisin Irbad bin Sariya, ga shi nan cikin arba'un hadis wanda Abu Dawud ya rawaito, yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Waɗannan guda huɗu suna khulafa'ir rashidin: sayyidina Abubakar farkon su, Umar na biyun su, Usman na ukun su, Ali bin Abi Talib na hudun su. Akwai maganganun da dan uwa yayi wanda suke buƙatar gyara, to amma an nuna mun lokaci yayi, dan haka ne ko ina ganin wannan gyara ne bai shafi magana ta ba, domin ya kamata a ce an yi gyara a kansa. Saboda haka za a ban lokaci in yi gyara a kai.
To, Malam Jafar, Allah ya saka da alkhairi.
Minti nawa ne aka yi?
Malam 15 ne. Bayanin da Sheikh Salih ya yi kowa ya ji, ga bayanin da Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi akan wato khalifancin wa'annan mutane guda uku. A cikin maganar Ja'far akwai magana wanda yake ya kamata in ɗan ce wani abu, ya kamata in ce wani abu sannan abin ya ci gaba. Wato malam ya san cewa hadisan da muka yarda da su ba shine wanda in shi'a suka yarda da su ba. Wannan akwai bambanci. Saboda haka ina fata watakila za mu yi ƙoƙari wajen yin muƙabala a rinka amfani da hadisan da ɓangaren da suka yarda da shi, domin hanyoyin ruwayar su daban, hanyoyin ruwayar su daban. Yawa, wannan shine kawai abin da zan faɗa. Yawa, saboda haka yanzu za a ci gaba da tattaunawa. Yawa, za mu yi malam Awwalu a Talmudi zai ci gaba da yi mana bayani.
السلام عليكم. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعيذ بك يا رب بكلمة الله التامة من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. ‘Yan uwa wanda suka samu dama halarta wannan mukabala, ne muku barka da zuwa. Ina fatan kuma Allah ya sa wannan jalsa mu yaye rabinta ko da mu yaye ta gaba ɗaya ba. Allah kuma ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu yi kwanta. Cikin yin hadisai wanda Malam Jafar ya kawo, abin ya ban mamaki. A ƙa'ida ta ulumul hadis, kulli man rawa hadisan bi ghairi sanadihi ila rawi silsilatan fa huwa hadithun da'if la nukmala. Ba za mu ga kawai ya ce cikin Bukhari kaza da kaza. To insha Allah wannan dai gyara hadisan bayan na dan yi musu wata kwaskwari ma karama.
Kenan hadisan Bukhari ba su da kyau?
Ba ka su da kyau ba ne, ka bari ban tambaye ka ba lokacin da na ji shiru ne. Ka gane ko?
A hadisan duk na Bukhari ne ba su da kyau.
Wancan to duk suna da kyau. Ni na fi kama gaskiya da na fi da gaskiya hadisin Bukhari.
Yawwa, kenan.
Idan muka duba al-usul fi usul ahkam na Ibn Hazm al-Andalusi, mujalladi na biyu, ina yin magana kan wannan hadisin da ya kawo na sallah, wanda shi ne malamai suka haɗa, kamar da Ibn Hajar al-Asqalani bayan ya kawo wani hadisi ya magana kansa cikin littafin sa al-Isaba fi ma'rifatu sahaba, inda yake magana kan Imam Ali alaihi salam.
Fi tamyiz sahaba.
To fi tamyiz sahaba, wani wurin su rubutu ya aka sahaba, ka gane ko?
Tamyiz sahaba.
Baya na fi tamyiz sahaba abai ma al-Isaba fi tamyiz sahaba, al-Isti'ab fi ma'rifatu sahaba.
Yawwa.
To Ibn Abdul Barri al-Andalusi, ko ba haka ba, al-Qurtubi ko tarihin zan ma shi.
Wannan na Ibn Abdul Barr ne ba na shi ba ne.
To wannan kenan. Wannan hadisin ko da ma a bari yayi sallah, Ibn Hazm malamin sunna ne, ko ya fara zuwa ga sunna. Ita ba ina nuni ba ne ga cewa Khalifa Bakar zama khalifan manzo Allah bayan bayan, ba haka ba ne. Abin da take nuni, za mu iya mai da shi matsayin limami kawai, sabila da mai sallah aka bashi. Idan ku har mun ce a'a, saboda wannan dalili lalle abin da ya fi dacewa Halifa Abubakar shi zai tsama matsayin halifan manzon Allah bayan bayana, ya za mu da Suhaibur Rumi halifa Abubakar?
Radiyallahu anhu sallar azhar ce ko da asar ana saɓani wacce yi bai cika ba, raka'a biyu manzon Allah ido ana riƙe da shi dawo ya cika sallar kamar da Bukhari ya tabbata. Tare da cewar lokacin da Abu Lu'lu'a ta ɗauki Halifa Umar a ciki kwana uku akai ya ɗauki Suhaibu Rumi ita ku sallin nan ya dinga mutane sallah har tsayin kwana uku. Dan me da ya mutu ba da kyau ba a babun sallah wani irin sallah ne wannan? In gaskiya ne babu wani babi na cewar wai dan yayi limanci shine yake nuna cancantuwar idan mu halifan manzo Allah bayan bayan. Kuma a tarihin duniya tun da ake tsakanin sunna da shi'a ba taɓa gwaito wani hadisi cewa wani mutum ya wuce gaba ya sallah imama da ya bi shi ba in ba manzon Allah ba. Khalifa Abubakar ya bi Umar bin ya bi Abdurrahman bin Auf bai bi sallah ba. Lokacin da aka je Yaman ya bi Imamu Ali sallah, amma ba a taɓa samun inda Imamu Ali tsaya wani ibuwar sallah ba. Babu sallah wani abu ne daban. Wa aka ba ba dan ma kan wata magana da na faɗi wata magana wacce Ummul mu'minin Aisha ta faɗa kan wannan sallah. Lokacin da aka tura salata marra tana cewa lima dan me zaka tura shi ne sallah, ita tana ganin ma bai dace. So uku salata marra da haka babu ma ka ce wai a'a yayi sallah shine yake nuna cancantuwarsa. To a can su haihu rumi sai ku bai shine halifa ne ko na uku in dai babu sallah. Abin da yake nuna kai ta hakan faɗin cewa wata mata wata tambaya ta zo ta tambaya bayan manzo Allah bana ita idan kin je kin dawo idan bana nan wajen wasa ne ka je wajen Khalifa Abubakar. Sai dai babu hukumi babi ne na hukunci zai iya zama alƙali. Misali a hankalce yanzu a zo bayan yana na kujera yake da ita tasa ta matsayinsa, lokacin da aka ce bai samu damar fitowa masallaci ba sai na da malam nasu je mutane sallah. Sai ta nuna idan Ado Bayero ya mutu dan an taba an tura sai ta sallah shi zama Khalifa Ado Bayero. Ai ba ta nuna wani ma kana lakum al-khiyara. Duk wallahi mutumin da ba mutane ne suka zaɓe shi ba kan wannan matsayin da yake cikin sa halifan sama mutane su zaɓe shi ba. Manzon Allah ba mu muka taru ba, har ma wani waƙa yana ta kad a'azazal aba ila shibhihi, ƙarya uba yake ƙarya uwa take ta samar da kamar manzon Allah sai ba za ki ba ne. Dan haka lokacin makaranta a tarihi gajeren tarihi tun kafin manzon Allah ya zamo a fara masa wahayi da annabi za a haifi Imam Ali, Allah bai bar shi tun ina ciki bayan mutu da gunki suna muke rubuta wannan me ake nuna mana? Masu jahiliya bai shafe shi ba, wanda har ma sai ga abu mamaki yan suna su rubuta littafi ko ɓangaren wani wahabiya wata rubuta littafi wa kafin Islama Khalifa Abubakar. To ya za ku nasabta shi ga wanda ma bai kafi sun ba gaba ɗaya? Ai shi ba ma zancen ka ɗauko shi ko shine farko ko ba shine farko ba. Cikin daman can wata martaba ce Allah ya riga ya dora ko ka ko ka so Allah ne kuma ya bashi. Kai a taƙaice al-Mustadrak na Hakim mujalladi na farko cikin manaqib Imam Ali ina yin magana ina cewa in dai zancen fara ne ko matsayi Ahmad bin Hanbal ya rawaito cikin manaqib mujalladi na 8 na Musnad na Ahmad ina rawaita in dai zancen babu farla ne ko matsayi in an ce Imam Ali da suna ba ina ga shi a ɓangaren suna ba ke wannan magana. Idan zancen tunasib ne bi ayi khalifatin min khulafa annabi to wallahi ko ga ya tabbata kai ka misali ma hum alal ardu ko min sadratil muntaha aw ila sadratil muntaha.
Fasara da Hausa ba maji, kasan kuma sauran masu sauraron kila ba su fahimta ba.
To idan ma musu gane bai danganta a dangana Imamu Ali ne da wani sahabi na manzala sallallahu alaihi wa sallam, bambancin su kamar Imamu Ali na kasa ne, kamar suna kasa ne, Imamu Ali na san sadratul muntaha. Saboda dukkanin matsayin da sahabi ke samu na sabon saka Imamu Ali ya samu, sahabu manzala ne ba mu kari kan haka. Amma kuma ba shi ke da wata iha'a wata ba wanda yake da cikin su. Na farko dai kanin manzon Allah ne da Zubairu man awahu wa nasaru wannan baya kan baban Imam Ali ba.
Wata aya.
Zubairu ba san ta ba to zan sauke gaba. To da Zubairu ka gane ko da Zubairu da Abdullahi baban manzon Allah baba su dai baban su da.
Karanto ayar mu ji, ai mu ji ba.
Kuma ka ji ba za a ga maka ai ba kiyaka ba.
Yaushe?
Insha Allah.
Yadda kowa aka
Kowa gani ba ka gane ko? To wannan baban su ɗaya. Dan haka kuma misali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi tarbiyar Imam Ali tun yana yaro har zuwa lokacin da ya girma ya kawo wanzan ashira ta kala qawadina wanda yake san war al zai san kai a nan ne Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tara sahabbai har yana musu zabi na Imam Ali. Ai Imam Ali ya ai manzon Allah ke sanin mu to ai gurguje to an san cewar ya abokaci manzon Allah wato daga Madina zuwa birnin daga Makka zuwa birnin Madina. Dan haka wannan wasa ne sanin ya zo ma da zaki zo kula sahibi la tahzan inna Allah ma'ana fa Allahu sakinatahu alayhi Wa yadahu bi junudin lam tarawha كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله العليا والله والله العظيم. To wannan baki muka yi ba, idan kalmar suba ce take rudin ku, yau bara yi muku bayani. Akwai kalmar suba suba cikin alƙur'ani mara wurare daban. Amma zan me ba inda suba ta zo ake ɗaukar ta, har ma wasu malamai suke ba da fatawa duk wanda ya ce Halifa Abubakar ba sabu manzo Allah ba ne ya kafirta duk ya karanta alƙur'ani. Sai za ka ce ma bi sahibi kun ma bi sahibi kun min jinna da waki ta kafiran gurin makaki. Amma tare da Allah yake ba da garanti, yake kira su sahabban manzon Allah. In dai dan kalmar suhuba ne, to kamata ka ce wani Abu Jahal ma shi ma sahabi ne. Duk kuma wanda ya Abu Jahal ba sahabi ba ne a karanta alƙur'ani. Ma darra sahibukum wa ma gawa, ba haka ba ne? To in kalmar suhuba ce, akwai kafirai ma Allah yana nuna cewa sahabbai ne. To dan haka wannan kalma ta suhuba, ku je ku yi bincike daidai gwargwado a kanta. Akwai sahabbai sahabbai cikin suratul Kahf ma ko na sahabbai ne ke ruwa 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 jama'a.
Aka jama'a. Sai dai in ka da baka haddace ba sai in ja. In ka da baka
Na haddace. Sahibin sa ne. Amma ga ma haddace shi wani yake wani tahdidi akan wai zai kafirta. To da haka wai da sa Annabi Yunus wai sabon sa ne. La ta kun ka sahibul hut ko ka kuma shi hutu ne ma sabon nasa. Sai yanzu ka buɗe baki ka ce sabon Annabi Yunus a hutu kifi ne, kuma ya ce kifin nan ma sabon Annabi Yunus wani shi ke sa ɗauke kafiri. To lallai a ji a tahdidi na nazari kan kalmar. An gane ko? To wannan kenan. Sannan kuma muna magana don in kwanta sun wani abu guda ɗaya. Lokacin inda kullu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ka ji dan cewa a in kuka lura ana kai wannan da a bai da kyau, bai da kyau, akwai muna haka. To irin san cewar gaba ɗaya wai sahabbai a lokacin da aka yi saqifa wai sun yi isma'i, wato wai sun yi ittifaqi kai kan zaɓar khalifa Abubakar. To amma da ya gaya min littafin da ya ga haka da sai fi ɗan nutsuwa kana kuma sabon da mafara kan littafin. Ni dai ban san littafin da aka rubuta aka ce wai sun yi ittifaqi da to sahabbai nawa ne ma? Tarar da yake 11 ne ko 20 da yake a wata ruwaya. Wata ruwaya ta sa'in shi ne ƙarshen bin ruwaya. Dangane bai da anna sahabatun nabi, sahabban manzon Allah su 170,000, wanda yake da wasa lokacin da yake cewa man kuntu maulahu fa hadha ali walihu allahumma wali man wala wa adi man ada wa nusir man nasar wa qbil man khazala hatta an yi wani tani sunan ne Bazir al-Misri. Ruwaya yake da shi wannan hadisin ƙarƙashin ne silsila 314. Kaje ne hikima ta Ubangiji adadin wannan annabawa ke ta kuma shi kadai da irin wannan ruwaya. To amma da yake magana cewa sun ittifaqi, sai da ittifaqi wanda ta shafi ne bai dinga tasowa. Amru Sa'ad ibn Ubada yana gida kun bai da lafiya. Ituro dan sa Amru da nufin cewa a zo ai wannan, ana cikin wannan sai kusa Usman Ibn Affan ya ware ina neman khilafa. Mutane a taƙaice wasu zai kusa huɗu, wasu sai biyar suka wasa neman khilafa. Daga ƙarshe Khalifa Umar ikama hannun Khalifa Abubakar ya shafa masa hannu. Faɗin wai cewar wai wasu sahabbai sun kai tun da ka zama da addinin manzo Allah ya zama da addinin mu da kai mun yi zama da shafa, wannan ƙarya ne, ba wani littafi da ya rubuta cikin muqaddimi. Wannan kawai wani abu da yake da sabo kamar da kusan sunna din da ake sa Ahlus sunna Ahlus sunna sai ku shaka barki da Ahlus sunna shekara nawa? Ai ba ta daɗe ba, zuwa abu da yau shekara 100 da mutu kenan da fara kiran su ma Ahlus sunna. Ko su Ibnu Taymiyyah da suke son suna bi salafiya sunan su ba sunan Ahlus sunna ba, Ahlus sunna ba ta daɗe ba. To haka wannan ruwaya wai ka san mana da addini kawai in kuma akwai abun da littafin wanda yake kawo ya dan mu na mun yadda da addini kuma kai zaman da wannan. To wannan kenan aka tafi wayya wallahi wal muslimun to wan mawjud huna ko ba maka shi kenan, ba maka shi nazariya to insha Allah. Wannan kenan. Akwai wani da yake ta dai ba wani hadisi da manzon Allah ya nuna ku ikitida'i mubasharatan da wani daga cikin khalifofin bai Imam Ali ba. In ƙara koma al-Isaba fi tamyiz sahaba mujalladi na biyu, Imam Ali cikin manaqib nashi akwai hadisi wanda ya ko da yake akwai mulahaza kan hadisi tun da ya fara san Yahya ibn Ala al-Muharibi ya ce wai da ko kuma jahula, to sai dai mu masa adalci, shi Ibn Hajar al-Asqalani a nan yayi kure ya dan yi tun manzo Allah ya ce masarahu an ya hayati wa yamutu mamati wa yuskan jannata adn gharasaha rabbi falyuwali aliyan min ba'di wal yuwali waliyahu wal yaktabi bi ahli baiti kullu min tini wa rizqu fahmi wa ilmi.
Sai zan Allah an Allah ko ala to ala duk dan da abin da yake faranta masa yi rayuwa irin wancan ne, in mutu irin akan irin abin da na mutu, to ya tsinci lamarin Imam Ali bayan bayan, ya tsinci lamarin wanda Imam Ali yana aiki shine wal yaqtadi bi ahli baiti, lalle ne yi koyi da ahli baiti, dan me kullu min dini da taban da Allah ya nufi shi wa rizqu fahimi wa ilmi da irin fahimta ta da ilimi na Allah ya azurta su. To amma a nan wajen ne sai wani ne wai wannan hadisi akwai wanda burin wannan shine ya haifi ala. Sai kuma in ka duba cikin mujalladi na biyu, juz'i na 3, littafin Bukhari, babu sulhu Hudaybiya, akwai hadisin shi kuma wannan mutumin annan bai zama da ba, annan bai zama majhuli ba, sai a can zai kawo waya farlan mazhabu an bai zama da ma ba da bi hada. Wannan kenan, wannan zancen koyi ga yake iko ne da maraba jiki ne ba mu da yawa. Hashimi Rafsanjani ya kasa gane akwai malika ta kasa, akwai matsayi na addini. Hashimi Rafsanjani da yake magana an yi taro an yi zaɓe shi, wannan zaɓen ba zaɓo ne na addini ba.
Kenan idan ba kan addini take ba, ba kan addini take ba.
Ba wai zancen addini ba ne. Yanzu misali, a misali, ai akwai Kelbi Kani ko babu shi? Kafin Kelbi Kani waye? Abul Qasim al-Khoyi. Abul Qasim al-Khoyi da ya mutu zaɓe ya kai Kalbi Kani ba zaɓen sa aka yi ba. Da Kalbi Kani ya mutu yau shekara wata na wata bai fi shida ba, zaɓe aka yi. Araki ba zaɓe aka ba. Da Ali Khamenei zai mutu, to a yi zaɓe shi ne zaka ce mana yi zaɓe. Amma wannan janibi na siyasa na janibi ne daban.
Siyasa da ba addini da kenan.
A abu an kad ta in sana fakka surul majinna wa ibn zalam fil khalqi ta'lam bi annahu ka'amada lam yusha wala huwa yusha.
Siyasa da addini da bambanci kenan. A ba dan ni kadai muke magana ba, dan ni kadai muke magana.
To akwai wata mulahaza ta ƙarshe, wanda ta ƙarshe kina ji ko shi ne faɗin sawai da akwai wani annabi a baya da ya kasance Khalifa Umar, shi ma da zai faɗa mana littafin musulmi ne sai mu ba wai mu ga magana ba ne mun gani, amma da sai mu tambaya kuma da ya faɗa littafin amma. To amma kuma abu na biyu, an yi ittifaqi cewa Khalifa Umar, Khalifa Abubakar ya fi Khalifa Umar imani, ko ba haka ba? To masala ta biyu cikin me al-mafhumat da akwai Allah a bayan Allah kenan sai zama wa a law kana fihi ma ayatan illa Allah la fasadata. To amma in har a ce da akwai annabi bayan Annabi Muhammad zai zama Khalifa Umar, to kuma sai kenan matsayin kenan Khalifa Abubakar ya mutu tun da yake imani, ko ba haka ba? Da ya mutu kenan da akwai Allah bayan wani Allah zai zama Khalifa Abubakar, ko ba haka ba? Ba ana sarabe wannan ba wani irin asafirin awali, wasu irin mafarka mafarka da wasu tasiriyoyin na mutanen farko da kika san فاقف هنا حتى تكون مرة ثانية ونرجو الله أن
Akwai minti biyu mu da ya rage, shi yasa nake bar wasu abubuwa da kan maganar malamin sai bai minti don Allah ya zan ƙoƙari ta kai abin da zan faɗa kan da Allah da yake mulaza da ya taƙaice ta al'amarin wai ce ba a an zaɓi Rafsanjani da dole rana ɗaya da kamar su an zagi annabi da buɗe ƙwallo a Saudiya rana ɗaya. Ran da aka zagi annabi, ran da aka buga ƙwallo, an buɗe ƙwallon duniya a Saudiya. To wannan wani abu ne da ba ka ɗauke shi, kar ma ka haɗa wai zaɓen Abiola da Rafsanjani.
Saboda siyasa ba ta zuwa da addini.
A to malam, kana da muna da mulahazar sosai a maganganun ka da kurakurai da dama muka ƙyale ka kana su kai da ka ƙyale mun wannan tsohon gida, abin ya zama mai natija da kyau. Yawwa. To a maganar siyasa ta Iran, ba zan yi magana ne akan kasancewar Shi'a kawai ko kan wani abu nan ba, zan yi magana ne akan kasancewar ta musulma. Za su iya kuskure a matsayin su na mutane a cikin al'amuran su na siyasa, wannan kuma bai kawo hankali akan Shi'a ba.
Ka ce mai ba.
Wani ma
Sai ka ce shi mai ba.
Baba sai Allah Imamu wanda baya kuskure, waɗannan guda 12 bayan manzon Allah, bayan su kowane ya kuskure. Ka fahimta ni? Daga Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Hussein zuwa waɗannan 12 da muke yi da imamancin su da rasul manzon Allah, su ne ba sa kuskure, bayan su kowane ya kuskure. An gano wannan kenan. To saboda haka nan maganar zaɓe da aka yi a abin nan, akwai abin da muke kira waliyyi da faqih.
Ka'ida ta wali da faqihi, duk wanda zai fito ya tsaya zaɓe a ƙarƙashin musulunci, wali da faqihi shine zai tabbatar yana da qualifications ɗin da musulunci ya tabbatar, sannan ya fitar da mutum uku ko huɗu ko biyu a kwarin su nazariya sai da aka samu yawan mutane, sai a ce to mutane waɗannan su ne suke da sifofin da Allah da manzonsa suka sa da shugaba cikin su zaɓen da suke. Duk wanda suka zaɓa yana da qualification cikin Qur'ani su. To waɗannan shayar da da kake ganin sai da wali da faqihi ya tabbatar yayi qualifying kafin a araba ma jama'a su zaɓe shi. A fahimci wannan da kyau.
To, assalamu alaikum. Allah zai saka da alkhairi. Ina fata kwakwalwar mutane suna biye da mu akan wannan wato bayani da muke samu daga bakin malamai. Saboda haka ban sani ba ko akwai za a shiga tattaunawa ko kuma har yanzu akan wannan.
Ai ya yi magana ne ko su ɗaya.
In aka na ɓangare
Ni ne kawai zan yanzu. Ni can da zai yi. Ba lallai ne sai ya yi. Ƙwarai.
To, saboda haka wato kamar yadda kuka ji a farkon bayani cewa wato muna da malamai guda biyu ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, Jafar Mahmud Adam da kuma Malam Abba Adam. Sai kuma a ɓangaren Shi'a, to su guda biyu sun magana. Yanzu za mu miƙa Malam Abba microphone. Bismillah.